Wallahi Sadiya Haruna ba ki da capacity, cewar Hauwa Aliyu. Idris Mai Wushirya ya yi magana a kan Adam A. Zango. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Hauwa Aliyu, ta fito ta yi magana akan cewar fa a gaskiya Sayyada Sadiya Haruna ba ta da capacity. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Hauwa Aliyu, ta fito ta yi magana akan cewar fa a gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna ba ta da capacity, inda ta fara da cewa fa Sayyada Sadiya Haruna ba ta da capacity, domin kuwa dai a wannan live bidiyo da aka yi da tare da ita da shi da Mai Sa'a, ita fa shi da Mai Sa'a ta riga da ta wanke kanta. Sannan ta ƙara da cewa ba wai sa kaya ko kuma siyan babban mota da babban gida ba shine capacity, a'a, a lokacin da mutum yake buƙatar abu shine ka yi masa a lokacin, to shine fa capacity, cewar Hauwa Aliyu. Masu sauraron mu, ba zan ji cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ke wani Sadiya ma ni dariya ma take bani, har kina wani maganan capacity, kina wani maganan daraja. Wallahi daraja ba ka tara dukiya, ka yi gida, ka yi mota, ka haɗu shine daraja ba. Wani ɗan uwanka ya faɗi a bala'i, ka nuna kai wane ne, ka nuna mutuncinka, ka nuna yanzu gashi Rashida Mai Sa'a ai a minti 2 ne ta nuna ita waye, ta cire shi. Me yasa ke baki haka ba? Tunda dai shi ya fi kusa da ke akan Rashida, ke me yasa baki da capacity da kika cire shi? Me yasa baki da wannan daraja? Don gaba ɗaya 'yar jagaliya aka ɗauke ki, kowa ya ɗauke ki 'yar jagaliya ne. Shi yasa kullum ake cewa ki mutunta kanki. Ba wanda zaki roka ya zo ya tsaya miki ya tsaya. Ba wanda zaki roka ya tsaya miki ya tsaya. Gaskiya 'yan social media ba ku da sun ku da ba zan iya ce gaba ɗaya in yi jam'u ba. Wa'yansun ku ba su da tunani, wa'yansun ku ba su da tunani. Hassan Makeup, har wani wai za a tsaya a sa mutum a gaba. Ni Fatin ma ta bani haushi wallahi, bani da namban ta, ban san ta ba. Ta bani haushi, ta bani haushi. Ni ma na fita ina magana ne a matsayina na 'yar Adamawa. Ita 'yar Adamawa, ni 'yar Adamawa. Ban taɓa shiga hurumin su ba, ban taɓa shiga hurumin 'yan TikTok ko 'yan Adamawa in suna yin abin su ba. Amma wannan particular one ya bani haushi, ya bani haushi. Shi yasa Fatin ma ta bani haushi da ta amsa ku. Billahi lazi huwar rahmanu karakata kaf, ba wanda ya isa kira ni ya aje ni video yana mun irin interview da yake mata. Wallahi a sufanan nan yana tambaya na wai a dalilin me, waye yayi bidiyo, waye yayi bidiyo. Wallahi baka isa ba, kai ba dan sanda ba, kai waye, kai ba mala'ika ba, wallahi baka isa ba. Ka zo ka aje mutum kana mai wani interview kamar kai mala'ika, kai waye, kai kuma waye? Haba, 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 ku ji tsoron Allah. Duk abin da za ku yi ku wallahi ko sa ka aka yi, ya kamata ka san wani irin abu za ka yi. Ya kamata ka san wani irin abu za ka yi, don ba za ka yi don mutum ba, ka yi domin Allah, ka yi domin Allah. Shi Hassan ɗin ba ku a tunanin bai kyauta a kan shi ma da ya je bikin ba? In ku 'yan gwagwarmaya ne, in kishin kasa ne, mutum ya tsaya ya yi muku tatas tatas, duk duniya ya ɗaga duwawun president naku da Nijar ya zage ya wake kaf. In wani ne zai ɗaga kafan shi ma ya tafi wurin ne? Haba don Allah. Ko Fatin ita don ba ta da gata kenan, gashi nan kowa yana ta challenging ɗinta, kowa yana magana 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 magana. Haba. To wallahi Allah shine gatanta. Ba ta da kowa amma tana da Allah. Ba ta da kowa, tana da Allah. Wallahi kamar yadda na faɗa, Tima, in dai kin ga bidiyo nan, Wani shege ko wani ɗan iska ko wata 'yar iska ta sake kiran ki tana tambayan ki, ita ba police ba, ita ba alkali ba, ita ba 'yar jarida ba, ita ba me zan ce ba. Wallahi kika amsa mata, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Kaman ba daga Adamawa ma kika fito ba. Wallahi ke ba Bafulatanan usul ba ne. Wallahi Allah ya isa in kika sake amsa musu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya ya yi magana akan Adam A. Zango bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya je ya yi magana ko kuma dai ya yi magana akan Adam A. Zango da kuma 'yan TikTok, inda ya fara da cewa a gaskiya fa 'yan TikTok dalilin da ya sa kawai bai je dubiyar Baba Ado ba shine kawai wata larura, shine dalilin da ya sa bai je ba. Amma kuma su ma abin da 'yan TikTok suka yi fa ba su kyauta ba, bai kamata ba su je su ta damunsa da kyamara sannan kuma da wasu bidiyoyin, abin da suka yi fa ba su kyauta ba, cewar Idris Mai Wushirya. Sannan ya ƙara da cewa wannan fa abu na 'yan Kannywood ne ba na 'yan TikTok ba, to don haka fa a shiga taitayi a daina damun Adam A. Zango. Sannan ya ƙara da cewa shi fa ba wai ya ce 'yan TikTok su daina zuwa wajen dubiyan ba ne, a'a, kawai a zo a yi combine a tafi lokaci ɗaya, ba wai sai wannan ya je daga baya wannan ya ƙara zuwa ba, cewar Idris Mai Wushirya. Da ƙarshe dai wa Adam A. Zango addu'a da Allah ya bashi lafiya. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ku dai ba ku fiye yin abu dan Allah ba. Abu lamari Allah ya riga ya kashi, ba kawai cewa aka wai dole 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 kowa sai ya je ɗaya bayan ɗaya ba, amma kyautata alaƙa ce take sa in aka haihu ake zuwa barka, in aka tashi biki ake zuwa ala sanya alkhairi, in aka yi rasuwa ake zuwa jajantawa da Allah ya ji rai, in aka yi asara ake shi ma zuwa a jajanta ɗan adam Allah ya kyauta. Hakan aka yi accident ko mutum bai da lafiya ake zuwa a ya jiki ya menene shine kuwa. To ai gani ne wani ƙara ai in magantu ni kun san dama kwana biyu ai dama tana kuji ne shiru, account an tsaye da shi, wancan babban yan hau sun tsaye da shi. Wai sai wai aka ce min, aka kira ni, "Hello, me shirya, ƙarfe kaza za mu je dubiya ta Baba Ado." Sai na ce to ai dama ai an gaya min kuma a sane nake, kaza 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 kaza. Sai wani abu ya zo sai ya gifta, sai ban je ba ni ma na lalura. Wai kuma sai su zo su ne, to ku kenan kun je ne dama don ku yi bidiyo ku hasko a ga duniya a ce muku kun je. Shi ne yasa kuke ta wannan kai kawon, saboda ya zama competition, saboda wane ya je ya yi bidiyo kuma bari ku je ku yi. Ku bar mutum ma ya ji. Kai ni fa akwai dubiyar da billahi lazi sai na ajiye wanda zai dinga zuwa yana duba, sai na ajiye wanda zai dinga gaya min su waye suka zo guri na. Akan wani dalili ku zo ku adabin dan adam da bidiyo da kun je ko dan iska sai da sakan aya ya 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 ya. Ba wai ina zagi ba ne ba akan wayanda suka je wai suka, a'a, akan wanda su shi wayanda kawai mun magana bayan kuma mun yi magana da ku. Kun san da suwa muka yi magana za a din lalura ce ta zo min sai in kashe kaina. Ya kuke so in yi? Ba ajiye ba, ba a ajiye, ban ajiye wani ba, ban tara ba, ban tara wani ba. Sai kuma shikenan lalura ta ta zo min. To bari ku jin ga muku, addu'a ce Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa bawan nan nasa lafiya, Allah kuma ya tsare gaba, ya sa kafara, ya sa kankare wani zunubin ne da hannunsa ya rubuta, ya ce wata kaddarar ni'ima ce a gare ka. Kuma gashi da gaske wanda duk ba a tare da su, duk shedan ya shiga tsakani da tsinannin yaran da suke tsakanin su, duk Allah ya sa da aka daidaita komai aka gyara. To kuma kun zo kuma ni yanzu kuma wai an zo wai ai bai je ai da ke ba biki ba ne, ba uban ku ba ne ba, tsinannu la'anannu. Ai na dawo za ku zo ku wani ce ku wannan kun zo kuma wani wai magana kuma wai kuma ana wannan magana. Kawai ku wanda bai samu dama zuwa ba, ba dole sai kun yi wannan competition ba. Yan TikTok kuna zuwa ku bar su, lamarin su ne na sabgar su ce ta yan film. Duk da dai lalura ce kowa da kowa, in ka samu dama zuwa aje a gaida Baba Ado a yi masa sannu daidai ne, saboda mutum ne, dan adam ne wannan bawan Allah. Akwai abin da ni kaina ya taɓa yi min na alkhairi, wallahi Allah dan adam ne Baba Ado. Wa alaikum salamu. Amma kun zo ku zan sai wani zance kuke, wannan sai ya ce wancan, wancan sai ya ce wannan. To ta aka muku sai kun je kun yi bidiyo, sannan za a zo a ce wannan, sannan za a ce Allah ya sanya, sannan za a warkar da shi. Wani ma in ya je wallahi wallahi ma wani tsinanne ne, wani ma wani jarfa ce a kansa, hauce a kansa, zai zo ya duba ka, ya zo ya ja maka. Kada ya kuma ta da Next Generation Textile saboda siyan kaya masu daraja da inganci, shaddodi, atamfofi, lesuka, babu kalar kayan da ba sa kawowa, babu duniyar da ba sa zuwa su saro muku kaya su kawo muku. Yawa, wannan shine.
Ga kuma number sunan, ga kuma account ɗinsu nan na tagging, aje a following ɗinsu, kuma aje a yi musu DM ta WhatsApp. Insha Allah rabbi za ku samu da abin da kuke so. Ku kuma ku daina competition, yan wahala.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Hauwa Aliyu ta ce fa Sayyada Sadiya Haruna ba ta da capacity bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar TikTok ɗin nan, wato Hauwa Aliyu, ta fito ta yi magana akan Sayyada Sadiya Haruna, inda a kwanakin baya dai akwai wani live bidiyo da ya bayyana tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Rashida Mai Sa'a har da Hassan Makeup da kuma G Fresh, inda dai suka wasu tattauna wasu maganganu. To amma fa abin da Sayyada Sadiya Haruna ta yi a wannan live bidiyo bai yi tsari ba. Sannan Hauwa Aliyu ta ƙara da cewa ai Rashida Mai Sa'a fa tana da hankali, domin kuwa a cikin minti 2 ta fitar da kanta. Sannan ta ƙara da cewa ai tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da kuma Hassan Makeup ba a ci a ce an zo an yi wannan baran-baran ɗin ba. Nan kun ji cewa Idris Mai Wushirya ya yi magana akan Adam A Zango bayan ɓullar wani faifan bidiyo daga karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya, ya fito ya yi magana akan wannan celebrity ɗin nan da ya gamu da hatsari, wato Adam A Zango, inda ya fara da cewa a gaskiya fa 'yan TikTok ba su kyauta ba, domin kuwa abin da suke yi in suka je wajen nan fa baya tsari. Don kuwa ba zai yiwu ba mutum yana gadon asibiti su zo su dame shi da kyamara, ko kuma dai su yi ta yin bidiyoyi bidiyoyi har su zo su ringa ɗorawa a TikTok. Sannan ya bayyana dalilin da ya sa fa shi fa bai je wajen nan ba, da ya ce yana da larura ne, shi ne dalilin da ya sa bai je wajen nan ba, cewar Idris Mai Wushirya. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.